Bismillahirrahmanirrahim. Gimbiya, babi na 7. Ina ƙara yi maka albishir da ina ɗauke da juna biyu na wata 2. Ka ga batun rabuwa tsakanina da kai babu. Don ko duk duniya za su taru, wallahi wallahi ba zan zubar da cikin nan ba. Sai na haife shi. Sai ka sake ta zan faɗa maka inda nake. Don ko duniya za ka bani ba zan yarda ba. Ba ni da burin da ya wuce yacce ta kore ni kai ma ka kore ta. Daga haka Kishatu ta kashe wayar, ba tare da ta tsaya sauraron Alhaji da ta ji hankalinsa ya yi mummunan tashi, yana ƙoƙarin magana ba. Kashe wayar ta ta yi, da ta ga ya dame ta da kira. Sai huci take tana tuna irin wulaƙancin da Rashiƙa ta yi mata. Tunanin da ya faɗo mata ya sa jiki na rawa ta ɗauki ƙaramar wayarta, ta lalubo lambar Anty Ama, duk da jikinta da ke rawa, don tana bala'in tsoron Anty Ama. Anty Ama na ɗauka ta rushe da kuka tana, "Anty, Kishatu ce, Anty, Rashiƙa ce ta kore ni ta wulaƙanta ni. Ba abin da na mata ta rinƙa zagin ki tana zagina. Wai mu zawarawa ne, idan mun isa mu samo miji irin nata." Ta ƙarashe tana rusa ihun kuka. Anty Ama kuwa da ke gaban wani bokanta ta miƙe tsaye, fuskar ta sam ba annuri. Kamar wata 'yar daba ta fara magana tana, "Rashiƙa ce ta ce idan mun isa mu samo miji irin nata. Rashiƙa ce take mana gorin miji. Eh anty, wallahi haka ta ce." Wani irin dariya Anty Ama ta saki tana, "Kishatu, ina miki albishir da nan da sati guda Rashiƙa za ta zama abin tausayi. Nan da sati guda za ta yi bankwana da wannan daular da take taƙama da shi. Nan da sati guda Rashiƙa za ta san ta butulce min. Ki zo ki same ni a gidana anjima, Kishatu. Daga kan Rashiƙa ko kallon wulaƙanci ba za ta sake iya yi wa wani ba." Kishatu kamar ta taka rawa ta fara murna. Ba ta tsaya ɓata lokaci ba ta ɗauki jakarta ta yi gidan Anty Ama, don ba za ta iya jira anjima ba. Alhaji Wada. Wani irin zufa ne ya rinƙa keto masa, duk da a cikin AC yake. Ya ci gaba da kiran Kishatu a waya, sai dai wayarta a kashe yake. Ta ya zai je ya saki Rashiƙa ma ya auri Kishatu? Yana son Kishatu sosai, don daga yacce yake kishin ta ya san yana bala'in son ta. Har ga Allah, da ba ƙanwar Rashiƙa ba ce zai iya auren ta. Sai dai dangantakar da ke tsakaninsu ya sa ba zai yiwu ya aure ta ba. Bai kuma taɓa kawowa zai rabu da ita ba. Yanzu kuma abin da ya ɗaga masa hankali cikinsa da ta ce tana ɗauke da shi. Ya san za ta iya ɗaukar ciki, don ba ya amfani da roba idan zai sadu da ita, kuma ƙarshen tarayyarsu a ranar ta yi wanka, wanda da ƙyar ya daure da take jini. A waje yake kawowa, amma a ranar a ciki ya yi. Wannan wani irin kwamacala ne, ƙanwar Rashiƙa kuma ɗauke da cikinsa. Mai yasa Kishatu take so ta tona masa asiri? Mai yasa Kishatu take so ta tozarta shi? Ta ya zai saki Rashiƙa da yake ji ba zai iya rayuwa ba tare da ita ba? Ya ci gaba da kiran Kishatu a waya. So yake ya ji a inda take, sabida ya samu ya shawo kanta. Don ya lura idonta ya rufe, ta kasa gane abin kunyar da take so ta aikata. Haka ya riƙe wayarsa ya ta gwada wayarta a kashe. Jiki ba ƙwari ya ɗauki hanyar gida, yana ji kamar ya faɗi saboda tashin hankali. Ita ma Rashiƙa bai san mai yasa ta dage sai ta kori Kishatu ba. Da ya sani ya yi fuska ya nuna mata bai dace ta kori Kishatu ba. Ga shi yanzu ta ɓallo masa ruwa. Da wani ido zai kalli Rashiƙa idan ta gano yana soyayya da Kishatu? Haka ya yi ta saƙe-saƙe ya ɗauki hanyar gida. Ba ya so ya yi laifi da yawa a wajen Rashiƙa, don ko kaɗan ba ya son ɓacin ranta. Da bazama zai yi wajen neman Kishatu. Amma yanzu idan ya je zai fito neman ta, ƙila tana wajen da suke zuwa shaƙatawa. Rashiƙa. Ban san mai Kishatu take taƙama da shi har ta iya kallon cikin idona ta min rashin kunya ba. Sai a yanzu na fara nadama da barinta da na yi ta zo min gida ta zauna. A yau ta fito min da halinta da ban taɓa saninta da shi ba. Dan biyayya take min sosai tana girmama ni, na ɗauka da ta ga kayanta a ƙasa zubewa za ta yi a gabana ta yi ta magiya. Wataƙila na janye korar da na yi niyyar mata, tunda ni ma ina morarta. Yau aikin da bata min ba ya sa min jin haushinta. Har na yanke korarta na ja dogon tsaki. Wai ƙanwata da muke ɗaya, uwa ɗaya, faɗa muke da ita tana burin ganin bayana. Yayata da muke uwa ɗaya uba ɗaya ita ma so take ta ga bayana. Dole ma na miƙe tsaye duk da ni ban san ta inda zan fara ba.
Ba wani hulɗa nake da ƙawaye ba a lokacin da ni ma na dawo garin nan. Anty Ama ba ta bari na na yi ƙawaye. Ta fi so duk abin da zan yi na faɗa mata, hakan ya sa ni ma sai na saba da rashin ƙawayen. Ban san yacce ake bin bokaye ko malamai ba, amma zama bai kama ni ba tunda 'yan uwana sun zama maƙiyana. Dole na nemi tsari daga sharrinsu, amma kafin na samu mafita ko ciwon kai ne daga Anty Ama har Kishatun, wallahi kulle su zan yi tunda sun sha alwashin ganin bayana. Na san Anty Ama muguwa ce ta ƙarshe. Idan har za ta iya kashe mutum don ta tsaya tsayin daka don ta ga bayana, ba zan mamaki ba. Haka na yi ta saƙe-saƙe, ganin lokaci na tafiya ya sa na tattara tunanin da nake na watsar. Na faɗa kicin. Duk da ba na son aiki, haka na zage na ɗora abinci. Don yau ni ce da girki, duk da haushin Alhajin nake ji. Amma ba na wasa da duk wani abu da ya shafe shi. Ina son ɗaukar 'yan aiki, ina tsoro a zo a yi min ƙwacen Alhaji. Amma yanzu dole na nemi tsohuwa, duk da su ma tsofaffin idan suka tashi tsiya, zuwa suke da jikokinsu, daga nan labari sai ya canza. Yanzu da na daidaita Alhaji da Maman Mujahid, dole na ƙara zagewa wajen karkato da hankalinsu kaina. Kowa ya iya allonsa ya wanke kawai. Sai wajen 6 na fito daga kicin, na jera abincin a kan dainin na faɗa banɗaki. Sai da na yi wanka na fito na ɗaura alwala, ina idar da sallah na zauna a gaban madubi na ci kwalliya da ƙananan kaya. Yau so nake na koma yarinya sharaf. Haka ne ya sa na shigar riga da wando, na tsaya a gaban madubi ina kallon cikina yadda ya flat. Ba mai yarda na yi tumbi a baya kamar wacce za ta haihu. Nono na ma kamar ban shayar ba, don ko bireziya ban saka ba. Dole na ƙaro magungunan Hajiya Mira mai kayan mata, don na ji daɗin amfani da su sosai. Ku gwada naku maganin breast ɗinta, da na sanyi da na tumbi. Kar ku sake a ba ku labari. Maganin Hajiya Mira mai kayan mata. Sai da na feshe jikina da turare na fito daga ɗakin na koma kicin na buɗe firij na fara fito da maganin mata. Don so nake yau na tsumu, na jijjiga Alhaji. Na fi so na fi Maman Mujahid komai. Nakan yi kwana 2 ma ban sha komai ba, don maganin matan da nake siya a kamfanin Hajiya Mira mai kayan mata ingantattu ne. Yana daɗewa a jikina, ga sauƙi. Don ni gani nake ma kamar a kyauta take badawa. Wani tsumin da idan na sha Alhaji ke man kyautar da bai yi niyya ba, na kafa bakina na shanye, wato tsumin lahaula. Na mai da robar cikin firij ɗin na ɗauko gumba. Don sai na ji kamar a yanzu ma nake da kishiyar, ban san mai yasa nake ganin kamar ƙarya Alhaji yake min. Akan ba abin da ya shiga tsakaninsa da Maman Mujahid ba. Na fi so ya ji da bambanci a tsakanin ni da matarsa. Gumbar ma ba iya ni'ima yake saukarwa ba, har ciko da gaban mace yake. Na dama na shanye tas na mai da kofin. Duk da ina da kayan da yawa a firij, gobe zan ƙara tura kuɗi ta haɗo min wani mai zafin. Don na ga ta yi tallar kazar amarya, so nake na zama amaryar da gaske. Ina amare da uwayen gida da suke so su zama star a wajen mazajensu? Ku garzayo wajen Hajiya Mira mai kayan mata, ta gwangwaje ku da kayan arziki da ƙaramin kuɗinku. Ku gyara aurenku, ga mai buƙata ya nemi Hajiya Mira mai kayan mata. Ina gama sha na koma falo na zauna ina jiran dawowar Alhaji. Har yanzu mamaki nake da bai dawo da wuri ba. Yau ni dai na ga canji da yawa a wajensa. Na ɗauko wayata ina shirin kiransa kenan sai na ji hon ɗin motarsa. Sai na gyara zamana tare da haɗa rai ina kallon TV. Ba jimawa sai ga shi ya shigo. Sallamar da ya kawai na amsa ya fara magana yana, "Gimbiyata ta kaina, gimbiya sarautar mata, kin sha kyau, gimbiya, kin ga yacce kike ƙyalli kuwa?" Taɓa bakina ne na kalle shi, sai na ga kamar yaƙe yake yi. Duk a firgice yake. Maganar ma da yake, murmushin da yake bai kai zuci ba. Sai ya zauna a gefena, har lokacin ban ɗauke idona a kansa ba na ce, "Lafiya na ganka haka a firgice?" "Gimbiya bari kawai, yau ba a natse nake ba, dole ki ganni a firgice. Na yi asarar kaya da yawa fa a shago." "Allah ya maida ma mafi alkhairi. Ai na ɗauka uwar gida ce ta ce kar ka tsaya a wajena yau, ba waya ba komai. Kana shigowa ɗazu ka koma.
Bari kawai Gimbiya, ni tun da na baro gidan ma ban koma ba, ina su Imrana suke ne?
Suna sama suna kallo. Ke kaɗai ce, Kishatu fa? Take na haɗa rai na ce na kori Kishatu Alhaji kamar yadda na faɗa maka. Ɗazu Kishatu ta gama zaman gidan nan. Alhaji ka san yarinyar nan har rashin kunya ta min wai sai ta ƙunsa min baƙin ciki, ka ji fa yarinyar da na taimaka ma na rufa mata asiri. Ita ce wuyan ta isa yanka har za ta kalle ni ta ce sai ta ƙunsa min baƙin ciki. A sha Gimbiya. Da baki kore ta ba, kar ki manta ƙanwarki ce fa uwarku ɗaya. Tamkar amana take a wajenki. Kin kuma fi ta hankali da tunani. Da baki kore ta ba, da kin mata wa'azi, yanzu da kika kore ta ina kike so ta je? Alhaji Kishatu ai ba yarinya ba ce. Ta shiga duniya tun da shi ta zaɓa, ai wajen mutane take zuwa. Za ta iya zuwa gidan Anty Ama, matar da take da 'ya'ya biyu ita ce za ka ce wa yarinya. Ai ni ta fi ƙarfi na Kishatu, gwara da na kore ta. Na so rufa mata asiri ta nuna min ba haka ba, don haka ta je can ta ƙarata. Alhaji shiru ya bai ƙara magana ba, ni kuwa na miƙe ina ya zo mu je na haɗa masa ruwan wanka. Ya zo mu ci abinci. Miƙewa ya ni kuwa na gaba. Wayarsa da ke ringin ya sa na juya ina kallonsa, sai na ga ya yi waje da sauri na sake baki ina kallonsa. Alhaji Wada. Kishatu ce ke kiransa, haka ne ya sa ya yi waje da sauri gabansa na faɗuwa. Kwai da ya ɗauka muryar Anty Ama ya ji, a madadin na Kishatu tana, ka zo ina son na ganka a daren nan. Alhaji Wada kuwa da jikinsa ke bala'in rawa ya ce, Anty Ama kina tare da Kishatun ne? Ƙwarai kuwa ina tare da ita, kuma ta faɗa min komai na san komai, ka zo yanzun nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me Kishatun ta faɗa miki? Ba abin da bata faɗa min ba, har cikin ka da take ɗauke da shi, yanzun nan na kai ta aka gwada ta. Na kuma tabbatar tana da cikin, ka zo ina son ganin ka. Ina gani na haɗa aurenka da Rashiƙa ko? To so nake na raba a yau ɗin nan, ka zo ina jiran ka. Daga haka ta kashe wayar ta kalli Kishatu da fuskar take ɗauke da murmushi tana, kamar kin aure shi ne kin gama, tashi ki turara mana turaren wutan nan. Yana isowa ya shaƙa da duka zai je ya fitar da ita daga gidan. Kafin ma ya ƙaraso ki kira mana ita mu fara faɗa mata halin da ake ciki. Kishatu da ke jin kamar ta taka rawar jiki na rawa ta ɗauko ƙaramar wayarta. Don babbar wayarta Alhaji Wada ke ta kira, tana kiran lambar Rashiƙa ta ji ta ɗauka. Anty Ama ta girgiza mata kai, Kishatu ta fara magana tana, ko ban miki bayani ba kin san wacce take magana. Ƙwarai na sani shugaban marasa kunya, uwarki zan miki da kika kira ni. A'a ba uwata zaki min ba, sai dai ina mai baƙin cikin kin kusa rasa wannan daular da kike taƙama da shi har kike wulaƙanta mutane. Akan Alhaji wai kika kore ni, wai don kar na yi miki ƙwace. Ha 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 ha. Sai dai kin makara, abin da kike gudun ya daɗe yana faruwa. Maganar da nake miki ma ina ɗauke da cikinsa, kin ci rabonki haka ke ma ki fito na ci rabona. Ha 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 ha. A lalle ban san ke daƙiƙiya ba ce ba sai yau. Kina tunanin dan kawai kin ce min kina ɗauke da cikin Alhaji sai na saka ihu na ce Alhaji ya sake ni ya ci amana ta ya cuce ni? Ko me? Tom albishirinki. A yanzu na ɗaura ɗamarar zama da Alhaji, mutuwa ce za ta raba ni da shi. Ko da wannan ƙatuwar ta gefen ki kike tsafi da ba ta jin kunya take tunanin idan kin gaya min haka sai na kashe aurena. Ƙaryarki ta ci ƙarya. Ki ci gaba da ba wa Alhaji bana sai na ci, gindinki ne ba nawa ba, idan kin haihu ki kawo abin da kika haifa na haɗa da nawa yaran na riƙe. Aure kuma da kike tunanin zai mutu ba zai taɓa mutuwa ba, abin da kuke nema dai ba za ku samu ba. Na san wannan ƙatuwar tana jina, ni Rashiƙa da shan Allah ce. Wallahi yadda kuka ganni haka za ku ƙyale ni. Idan Alhaji ya zo ku faɗa masa, masoyiyarsa na nan tana jiransa, kar ya wani damu, garaɓasa aka ba shi. Ya kuma amsa, daga ke har wannan ƙatuwar wallahi sai dai na ga bayanku ba dai ku ku ga bayana ba. Mu zuba ni da ku shege ka fasa. Ita ma idan nata na mata ƙaiƙayi ki ce ta buɗe shi ma Alhaji ya kwashi garaɓasa banzaye jakai. Anty Ama da Kishatu baki sake suke kallon wayar har Rashiƙa ta kashe wayar. Anty Ama da jikinta ke bala'in rawa ta zube a ƙasa tana, na rantse da Allah sai na ga bayan Rashiƙa ko da kuwa zan yawo tsirara. Tuni hawaye ya hau wanke mata fuska, tana tuna yacce ta fara kawo Rashiƙa Najeriya. Waiwaye.
Rashiƙa tana kashe wayar ta zube a ƙasa, hawaye na gudu a fuskarta. Har wani duhu ta ji yana gifta mata, ta ji duk wayar da Alhaji ke yi da Anty Ama, ta san komai. Wani irin zafi take ji na shigarta, har kanta na juya mata, da bin bango ta shige ɗakinta. Ta buɗe durowa ɗin da ke gefen gadonta, ta hau watso da tarkacen ciki. Jikinta na bala'in rawa, wani ƙullallen baƙin leda ta ɗauko, kafin ta iya buɗewa sai da ta daɗe, saboda rawar da jikinta ke yi. Da ƙyar ta buɗe, ta zaro kwalbar totalin, ta buɗe ta kafa bakinta, sai da ta shanye tas ta wurgar da kwalbar. Ta ƙara ɗauko wani, tana tuna Rabs da ya fara koya mata shaye-shayen da ta yi wa kanta alƙawarin dainawa har abada. Ta kwanta flat ta tafi tana tuna rayuwarta ta baya. Rashiƙa: Mahaifiyarmu da muke cewa Ammi sanyi ne da ita sosai. Don tun da na taso na yi wayo ban taɓa ganin ta daki wani ba, ko ni ba ta taɓa dukana ba. Tsakaninmu da ita shi ne Allah ya shirya. Mu shida ta haifa, Anty Ama ita ce babba, sai Yaya Nura, sai mai bi masa Yaya Sa'id. Sai Yaya Faruk da Yaya Bala, sai ni. Mahaifinmu mafarauci ne, asalinmu buzaye ne. Mahaifiyata da mahaifina auren zumunci aka musu. Tun ina yarinya Anty Ama ta yi aure, don ina ga ba zan fi shekara 5 ba a lokacin. Wani Alhaji Mamman da aiki ya kawo shi ya ganta, wata 4 kawai a tsakani aka yi aurensu. Ita ce amarya, Alhaji Mamman mai kuɗi ne a wannan lokacin. Ta so ta tafi da ni a lokacin, mahaifiyarmu ta hana, ta ce idan ta tafi da ni ita da wa za ta zauna, tunda ni kaɗai ce mace. Watan ta 3 da aure Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa daga ciwon ciki. Anty Ama ba ta samu zuwa ba saboda laulayi da take fama da shi. Mahaifiyata na fita daga takaba manema suka fito neman aurenta. Don ba laifi tana da kyau da kyan jiki, ba mai yarda ma ta ajiye yara shida. Sai dai duk yacce yayyena suka so ta yi auren sai ta tuɓure a kan ba za ta yi ba, ita ba yanzu za ta yi aure ba. Haka yayyena suka hau buga-buga suna kula da ni da mahaifiyata. Don mahaifinmu gonaki biyu kawai ya bar mana gado. Ban sani ba ko don auta ce ni. Allah ya sa wa yayyena sona, haka mahaifiyata. Har rububin kyautata min suke, haka ne ya sa na taso a sakalce, ko harara ta kai zan je gida na faɗa, yayyena kuma su fito su ɗau mataki. Tun tasowata ban san babu ba, don duk abin da nake so yi min ake yi. Ina da shekara 9 mahaifin Kishatu ya nace da zuwa gidanmu, ban san ma a ina ya ga Ammi ya ce yana so ba. Cikin ikon Allah sai ga shi wata 3 a tsakani aka ɗaura musu aure. Ya kama wani ƙaramin gida a unguwar, Ammi ta tare. Wanda yayyena uku lokacin sun yi aure. Sun so ɗaya daga cikinsu ya riƙe ni, Ammu ta ƙi yarda, ta ce a wajenta zan zauna, ba a son ransu ba na zauna. Da Ammi. Ba laifi mahaifin Kishatu bai taɓa nunawa ba shi ya haife ni ba. Don har kuɗin makaranta shi yake biya min. Wata 7 da auren Ammu lokacin ina ga cikinta ba zai fi wata 6 ba. Mahaifin Kishatu ya yi hatsari a hanyarsa ta zuwa Cameroon. Ba Ammi ba, ko ni kaina na ji mutuwarsa sosai. Tun da Anty Ama ta yi aure ba ta taɓa zuwa ba sai a lokacin. Ta kuma kawo min kayayyaki masu bala'in yawa, Anty Ama na bala'in sona. Wannan zuwan da ta yi ma ta so tafiya da ni, Amma ta hana, ta ce ni kaɗai take gani ta ji daɗi. Satin Anty Ama 2 ta koma, kai kana ganin ta ka san tana jin daɗi. Ba zan manta ba, wata rana na dawo daga makarantar na zo na tadda Ammu ta haihu. Tun Kishatu na ƙarama Allah ya zuba mata kyau, tuni na hau murna na yi ƙanwa. Ammu ta haɗa mu biyu ta riƙe. Ina da shekara 14, kyawun da Allah ya min ya fara fitowa. Duk da garin namu ba laifi, da wuya ma ka ga baƙi, duk kyawawa ne mu. Sai dai wannan ya fi wannan. Ba laifi, Amma duk da tana da sanyi ta tsaya wajen ba mu tarbiyya. Sai dai ba ta da zafi ko kaɗan. Ina JSS2 ranar da ba zan manta ba na haɗu da wani Rabi'u. Na taso daga makaranta suka tare ni shi da abokanansa. Kallo ɗaya za ka musu ka san 'yan shaye-shaye ne. Rabi'u da na lura shi ne ogansu ya hana ni wucewa, wai yana so na. Na kwatanta masa gidanmu. Hararowa na yi, da baya shaye-shaye da sai ya fi haka kyau. A ranar ban kula shi ba, don tafiya ta ne na bar su a wajen a tsaye. Amma ya tsaya min a rai. Wasa-wasa sai ga shi yana yawan faɗo min.
Ban ƙara ganinsa ba, ko da na bi ta hanyar ba na ganinsa. A ƙanƙantar shekaruna na kamu da mugun ƙaunar Rabi'u. Sai da aka tafi.